Ta'ala barkatu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri. Idan ka farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, kai ƙoƙari kai mana liking, ka danna mana ƙararrawa, kai mana subscribe, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za mu sanar da kai. A kwanaki ne muku bidiyo akan PalmPay Bank account kamar wannan. To yau insha Allah zan muku bidiyo akan OPay Bank account. Dalilin yau wannan bidiyo, mutane suna mun tambayoyi akan ya za mu yi mu dinga transfer da account ɗinmu na OPay ta hanyar wato USSD code. Wato hanyoyin transfer na OPay a ƙaramar waya abu ne mai sauƙi. Mutane suna ganin cewar OPay Bank account sai lalle kana da babbar waya za ka iya amfani da shi. A'a, ba haka ba ne. Idan kana da babbar waya ma za ka iya amfani da OPay. In kana da ƙaramar waya ita ma za ka iya amfani da OPay. To yau insha Allah zan nuna muku hanyar da za ku dinga transfer na OPay, sannan ku dinga tura kuɗi, sannan ku dinga sayen kati, sannan ku dinga sayen data, duka a ƙaramar waya ku, ba sai da babbar waya ba. To insha Allah wannan hanya ku biyo mu tun daga farko har ƙarshe a wannan bidiyon, za ku fahimci menene ake nufi da OPay. Sannan na biyu, zan nuna muku wata hanya wanda idan ya kasance kana POS ne ko kuma kana amfani da babbar wayar ka ne ko ƙarama kana transfer, sai kasance ka tura kuɗi by mistake account number. Idan ka tura kuɗin nan, zai zamanto wani ya kawo maka account number, to account number an samu mistake akan lambobin. Maimakon a tura kuɗin Wema Bank ko GT Bank, sai aka tura kuɗin First Bank, kuma kuɗi sun shiga, kuɗi ba masu ba kaɗan ba. To ya za ka yi? Wasu hanyoyi za ka bi ka da wannan kuɗin naka? Tunda ka ga kai account number da ka kawo mistake account number ne, kuma shi wanda aka sa ma kuɗin nan baka san shi ba, baka san ba inda yake. To insha Allah idan kuka biyo wannan bidiyo na mutum daga farko har ƙarshe, zan nuna muku hanyar matakan da zaka bi ka fidda wannan kuɗin. Matakan da zaka bi shine, idan kana da babbar waya sai ka buɗe app ɗinka. Idan ka buɗe app ɗinka kamar haka, to sai ya zamanto akwai wajen da zan nuna muku inda za ka yi magana da customer care, ko ka kira su a waya, ko kuma ka yi chatting da su akan wayarka babba. Insha Allah za su saurare ka. Ka tura musu wannan screenshot receipt ɗin. Wannan receipt ɗin ka yi screenshot ɗinsa, sai ka tura ma customer care naka na OPay. Idan ka tura musu, sai su duba su kai lallai abin haka ne, gashi an tura ma wane dan wane kuɗi a maimakon wane. To ya za a yi a fitar da su? To su OPay su za su kira wancan account number na First Bank, wancan wanda aka tura ma kuɗi by wrong account number, wanda aka tura masa kuɗin a bisa kuskure, shi za su tuntuɓa, za su tuntuɓi bankin sa su ce to account ɗin wannan account ɗin wane an sa kuɗi ₦80,000 ko ₦100,000 a bisa kuskure. Saboda haka ga hanyoyi da Allah ku yi ƙoƙari ku yi daƙile wannan account ɗin. Su First Bank su za su yi blocking ɗin wannan account ɗin. Shi wancan wanda aka tura ma kuɗi a bisa kuskure ya ga alert ya shigo a wayarsa, kaga da bai san baraka ko ina ne, sai ya ƙoƙari ya je ya cire, ya yi hidimarsa, ya yi amfani da shi. Amma OPay idan suka kira First Bank da zimmar cewar lallai kamfani ne ya kira su, dole su blocking ɗin wannan account ɗin na First Bank. Idan ya yi ƙoƙarin shi kuma ya je gyara ya cire kuɗinsa, sai su yi masa bayani, to ga abin da ya faru, shine dalilin blocking ɗin account ɗinka. Wane ɗan wane rana kaza da wata kaza da lokaci kaza ya tura maka kuɗi ₦80,000 ko ₦100,000 ko ₦200,000 a bisa kuskure. Saboda haka kai ƙoƙari kai sanin ka sa hannu a maida masa kuɗinsa wancan account nasa, in ya so a gyara maka account ɗinka. Ana haka nan, mu kuma mun sha ganin haka ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ni kaina abin hakan ta taɓa kasancewa da ni. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi sharing ɗin wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin bidiyon nan zai amfane ka, zai amfanar da wani. Idan aka ce a yi sharing, a yi sharing ɗin, saboda baka san inda bidiyon zai kai ba. Sai ga wani ya tinkari irin wannan matsalar, sannan kuma ga bidiyo ya gani kyauta, zai iya bin wannan bidiyon, ya bi wannan matakai, ya taimaka masa ya je da kuɗinsa. Ana yin haka ba sau ɗaya ba sau biyu. Saboda kar ku mance ku yi mana liking a wannan channel mai albarka, wato Biyo Ungogo Tech, domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu je mu ga bidiyon.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yadda za ka yi transfer daga OPay zuwa wasu bankunan account a faɗin Najeriya ta hanyar USSD code. Idan ka buɗe OPay ɗinka kamar haka, nan wannan da kuke gani shine page na OPay na, shine home ɗina kenan na OPay. To abin da za ka yi shine za ka zo wannan waje da aka sa ME, sai ka taɓa shi haka. Idan kana so ka ga lambobin transfer na USSD code.
Idan ka taɓa, sai ka zo wannan waje kamar haka. Ga wani wuri ne aka rubuta OPay USSD code. Ko da ba ka da babbar waya,
wani abokinka yana da babbar waya, to abin da za ka yi kawai ka ga lambobin gaba ɗaya na transfer. Sai ka zo ka taɓa wannan OPay USSD code, ka taɓa shi haka. To idan ka taɓa shi haka, ka ga waɗannan duk lambobi ne na transfer daga OPay ɗinka zuwa wasu bankuna a faɗin Najeriya. Na farko wannan transfer to bank account, wannan kenan transfer to OPay account. Wannan kuma airtime to save. Idan za ka saya ma kanka data nan ne, in za ka saya ma ɗan uwanka data nan ne ko matarka nan ne. Nan in za ka sayi data, nan kuma betting, wani caca ne ana ce mashi betting. Nan kuma electricity. Duka a ƙaramar wayarka za ka iya ne, duka a ƙaramar wayarka za ka iya. Nan kuma da kuke gani, wato restrict account. Idan wani abu ya faru da account ɗinka, wannan kenan. Bari nuna muku shi. Bari nuna muku shi yanzu. Ya wannan kenan. Yau wannan kenan misali. Wannan kenan, idan wani abu ya faru da account ɗinka, za ka iya danna waɗannan lambobi ka kulle account ɗin gaba ɗaya. Ƙaddara a ce ka yadda ATM ɗinka ko an ɗauke wayarka har layin gaba ɗaya da ka buɗe account. To idan ka danna waɗannan lambobi, za ka yi amfani, za ka kulle account ɗin naka, ba wanda ya isa ya shiga account ɗin. Sannan kuma wannan block unblock account, block unblock card. Wannan kuma za ka iya kulle ainihin idan ATM ɗinka ya faɗi, za ka iya blocking ɗin ATM ɗin. Idan ka same shi kuma ga hanyoyin da za ka bi ka buɗe shi. Waɗannan code ɗin kenan. Kana yadda ATM ɗinka yanzu kawai ka yi dialing ɗin waɗannan lambobi, ATM ɗin duk wanda ya tsince shi ya zama masa hoto, ya zama masa asara, bai isa ya amfani da shi ba, bai isa ya ɗeba maka kuɗi daga ciki ba. Waɗannan lambobi haka suke. To wannan su ne code na ainihin transfer daga OPay zuwa wasu bankuna ko kuma daga OPay zuwa OPay ko wasu bankuna na Najeriya. Waɗannan kenan. Waɗannan kenan. To sai kuma na biyu shine yanda zan nuna muku idan wani abu ya faru, kamar misali transfer, ka yi transfer by wrong mistake account number. Wato transfer ɗin da kai zai kasance account ɗin da kake ƙoƙari ka sa kuɗin ba nan kuɗin suka shiga ba. Idan kana son ka sa ma mai PalmPay kuɗi, sai aka yi kuskuren account number, sai aka sa ma mai Wema Bank. To ya za ka yi kai wannan, ya za ka yi ka fitar da wannan kuɗi? To shawara shine na farko dai inda aka yi transfer ɗin, wato daga OPay aka yi transfer ɗin kenan. To nan za ka zo ka shiga wannan waje inda receipt ɗinka yake. Misali ƙaddara a ce nan a nan koman mu yake, transaction history nan kenan. Idan muka yi transfer a nan za mu ga kuɗin ya fita. Idan aka turo mana kuɗi a nan za mu ga kuɗin ya shigo. Sai mu taɓa shi haka. To wannan ga 5,100 na tura ma wani. To ƙaddara a ce wannan ba shi na yi ƙoƙarin in tura ma ba. To ko sai mu buɗe wajen haka. Idan muka buɗe receipt ɗin haka, sai ka dawo nan ƙasa, sai ka rubuta report issue. Ga wani waje nan da aka sa report issue, sai ka taɓa shi haka. Idan ya buɗe nan, to a nan za ka rubuta description. Nan za ka sa receipt ɗin, misali abin da ya faru, sai ka dama can ka yi screenshot. Misali sai ka ɗauko wannan, ƙaddara a ce wannan ne screenshot ɗin da muka yi na receipt ɗin transfer ɗin, sai ka zo ka taɓa shi haka. Sai ka zo ka yi apply, gashi nan, sai ka yi haka. Kaga screenshot ɗin zai dawo nan. Kaga ya dawo nan, za ka tura ma customer care kenan na OPay. Kaga ya dawo nan, to sai ka zo kuma nan please enter your description, sai ka taɓa shi a nan. Idan ka taɓa shi haka ya buɗe, sai ka ce please I send, ko kuma ka ce please I need help. Dan fara ba su kalamai masu ɗan daɗi, I need help please. Sai ka yi space, sai ka zo ka sa I transfer, sai ka yi haka misali. I transfer money by mistake account number, by
By mistake account number. To dama nan already ka sa receipt ɗin, komai da komai a nan. To kawai abin da za ka yi, sai ka zo nan ka yi submit. Ni ba zan yi submit ba saboda kun ga kwatance ne muka yi, ba wai abin ya faru ba ne. Amma idan ka sa komai da komai, ka sa receipt ɗin a nan, ka zo kai musu wannan bayanan nuna, sai ka zo ka yi submit. Kana submit shikenan, za su zai ka saurare su kamar sati guda ko kwana 5 haka. Insha Allah za su yi review, su tuntuɓi wancan account number, wancan bankin za su tuntuɓa direct, customer to customer za su tuntuɓe shi, to ga abin da ya faru, wane ya tura ma wane kuɗi rana kaza da wata kaza a lokaci kaza, amma by mistake account number. To kaga su waɗancan sai su toshe account ɗin wancan ɗin har sai ya je gyara. Idan ya je gyara kuma sai a sanar da shi ga abin da yake faruwa, sai ya cire kuɗinka a tura maka. Ko kuma idan ba wannan ma kana son ka yi magana da su, sai ka dawo nan ba ka yi magana da customer care na PalmPay na OPay kenan. Sai ka dawo nan, misali sai ka taɓa wannan waje da aka rubuta ME nan ƙasa, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka dawo nan customer service, sai ka taɓa haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo nan wani waje nan da aka rubuta report an issue nan, ko kuma live chat. Idan kana son ka yi chatting da su kai tsaye, kuna chatting da su, to nan ne. Idan kuma kana son ka yi report ɗin issue ɗin, abin da ya faru da account ɗinka, nan ne. Sannan kuma idan muka yi nan baya, akwai lambobi da za ka iya tuntuɓar su. Misali, akwai lambobin kiransu a nan. Yauwa, to shi lambar nasu, bari in duba muku lambar nasu a contact ɗina. Akwai lambar sa nan da muke magana da su. Yauwa, to gashi nan, wannan namba da kuka rubuta, da kuka rubuta OPay Lagos 018888328. To wannan lambar da ita za ku kira duk inda abu ya faru, inda ya shafi OPay, kawai ka ɗau wannan lambar ka kira su, direct za su ɗaga ku yi magana da su abubuwan da suke faruwa, kuma kai tsaye za su duba ma. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Na gode, ina ma kowa fatan alkhairi. Yi ƙoƙari ku yi sharing ga wannan bidiyo domin wanda yake kusa da nesa su amfana.